Subscribe, like, share.
Wannan batu da suturar da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara yake sawa ta sake dawowa sabuwa fil. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan yau ne farkon shigo ka wannan tasha tamu, ka daure kai mana subscribe, kai liking, kai share. Da masu bibiyar al'amarin shehin malamin tun a shekarun baya, wannan batu ne mai zaman kansa, a inda cikin karatuttukansa ya sha yi raddi a kan batun kayan da yake sawa. Sai dai kuma suturar da malamin yake sawa na ɗaya daga cikin suturu na alfarma da ake yawan ganin shi a jikinsa, kamar irin sutura ta malamai ta alfarma da kuma irin suturar da sai a sarakuna ake samun irinta. Wannan batu dai ya sa malamai da yawa kan yi mishi raddi ko a karatunsu, suna cewa ina ake samo wannan kuɗi da ake sa wannan sutura. A yayin raddin nasa kuwa, Sheikh Abdul Jabbar yana cewa lallai wanda ba su san dogara ga Allah ba shine suke tunanin cewa ina mutum yake samun abin da zai ci isha isa. Yakan yawan cewa dogaro na Allah, ban bin 'yan siyasa, ban bin wani mai kuɗi ko kuma wani manya a cikin gwamnati waɗanda suke tallafa mini, ba kamar ku ba wanda ko da yaushe a jikin gwamna wane kuke ko shugaban ƙasa wane. Ni idan ina bin wani a gayan saɓanin haka. Su kuwa su ce suna zarginsa da karɓo kwangila a ƙasashen waje, shi ya sa ake wannan shiga ta kece raini. Shi ma idan na mayar musu da raddi yana cewa shi ba alama ko wata shaida da za ta nuna cewa iya karɓar kwangila daga wasu ƙasashe na waje. Amma shi kuwa ko yau aka titsiye shi zai ba da shaidar da cewa su suke karɓar kwangilar waje. Amma cikin sutura Allah ya ce ya fi su saka sutura da nishaɗi na rayuwa. To sai dai a baya-bayan nan batun ya sake tasowa, a inda aka jiyo alƙalan da mai shari'a ya nemi gwamnati ta bayar ko kewaye nema da kansa su zo su kare shi, suna cewa suka dawo da batun sutura, a inda suke cewa ko da suturar da yake sawa ma ta jikinsa ta zarce mutum mai buƙatar taimako. A inda da yawa daga cikin ɗalibansa suke mai da martani suna cewa ai suturar ce ta tsokane musu ido sakamakon hassadarsu. Ashe ba iya malamai sutura ta tsone wa ido ba, har da masu shari'a da 'yan siyasa da irin su gwamnoni da suke zargin da sa hannunsu a cikin wannan abu. Wannan batun sutura dai na ta kai komo a idanun duniya. To mu dai fatanmu Ubangiji Allah ya mana sutura duniya da lahira, kuma sa mu dace, ya tsare mu da hassada da sharrinta. Amin.